Ranar Talata mai zuwa zan koma zauren majalisar dattawa, in ji Sanata Natasha. Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, wadda aka dakatar, Natasha Akpoti Uduaghan, ta sha alwashin komawa bakin aikinta na majalisa a ranar Talata mai zuwa, bayan da wata kotu ta bada umarnin majalisar ta janye dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6. Sanatar ta bayyana hakan ne ga magoya bayanta cikin wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta. Ta yi godiya ga magoya bayanta bisa hukuncin kotu da ta gabatar da matsayinta a majalisar dattawa. Ta ce, "Na gode da goyon bayan ku, ina farin ciki cike da nasarar da muka samu a yau. Za mu koma majalisar dattawa a ranar Talata da ikon Allah." A wani labari makamancin wannan, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ci tarar Akpoti Uduaghan naira miliyan 5 a ranar Juma'a da ta gabata, bayan da ta same ta da laifin raina kotu saboda wallafa wani rubutu a shafinta na Facebook wanda ya saba da umarnin kotu da ta bayar a baya. Ƙarshen rahoton kenan.